Abin farin ciki ne, abin murna ga al'ummar Najeriya da kuma al'ummar Nijar, ta yadda aka samu a ƙasar Nijar aka samu nasarar kama shahararren ɗan bindiga daɗin nan wanda ya addabi ƙasar Najeriya, wanda ya addabi yankuna da dama a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka aka kama shi a ƙasar Nijar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene abin da ya kawo mujallin kama shi da aka yi a ƙasar Nijar, bayan kuma haifaffen Najeriya ne kuma ya fi addabawa Najeriya. Azalci ta kai shi ko kuma menene? Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku labaran. Lallai babu shakka wannan al'amari babban al'amari ne wanda ya taso a yanzu haka ko kuma ya zo mana na farin ciki da murna. Baleri, babban ɗan bindigar Najeriya wanda yake yana jerin 'yan bindiga a guda 40 wanda ake nema a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya addaba wa ɓangaren jihohi da dama a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya addaba wa a jihohi irin su Zamfara da kuma irin su Sokoto da sauran jihohi irin su Katsina, wajen ganin cewa yana kama mutane yana neman kuɗin fansa. Baleri yana ɗaya daga cikin manyan yaran wannan babban ɗan kidnapping ɗin nan kuma ɗan bindiga daɗi na Najeriya. Ma'ana dai shi kansa Bello Turji, wanda aka tabbatar da cewa shi ma Balerin bai tsaya a nan ba. Ya fara yin sunansa ne tun kafin ya kawo wannan lokaci, wannan lokaci kuma ya kai ya kawo, kullum ƙara tumbatsa yake da sama. Wanda aka tabbatar da cewa an kama shi a ƙasar Nijar yayin da suke shirya wata kitimurmura ta yadda za su kai hari tsakanin Nijar ɗin da kuma ita kanta ƙasar ta a Najeriya. Wanda aka tabbatar da haka, wanda nan ne sojoji suka kai masu sumame ƙarƙashin ƙungiyar nan ta sojan Nijar wacce ake wa lakabi da farautar bishiya. Hakikanin gaskiya sun kama wannan bawan Allah ne bayan da haɗa kitimurmurar da suka gama akan yanayin yadda za su yi ta'addancin su tsakanin Nijar ɗin da ita kanta ƙasa Najeriya, wanda suke ganin cewa suna da babbar dama da kuma ikon yin abin da suka ga dama. Sai dai fa a daidai wannan lokaci sojojin Nijar sun dakatar da su a dangane da ƙudurin da suke da shi na yunkurin yaƙar ita kanta a ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar ɗin ta ɓangaren yin ta'addanci kamar yadda suka saba na yau da kullum, wanda sukan kama mutane su ce sai an ba su waɗansu maƙudan kuɗi. Hakikanin gaskiya tun kafin kama Baleri sojojin Nijar suna da haushin dukkanin wani ɗan ta'adda irin wanda ya hana ƙasar ta Nijar zaman lafiya da kuma ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka ba wai iya ƙasarsu suka taimaka ba, sun taimaki ƙasar Najeriya. Duba da shi kansa ɗan ta'addan an yi ittifaƙin yana cikin 'yan ta'adda guda 40 wanda ƙasar Najeriya take nema ruwa a jallo kuma take son ta kama su. Sai dai fa baki ba za a hana shi abin faɗi ba, daga lokacin da aka ce sojojin Nijar sun kama wannan ɗan ta'adda, waɗansu mutanen sun fara kwamen da irin abubuwan da suke bakin su, ta yadda suka ce ai sojan Nijar babu wasa, babu kuma sanya, babu kuma gwamnati a cikin lamarinsu, na cewar wai za a kama wani a dakata ko kuma wani abu makamancin haka. Shi yasa ma suke da babban ɗaurin gindi wajen ganin cewa babu wani ɗan ta'adda da zai shiga ƙasar su yi ta'addanci ba tare da sun dakatar da shi ba. Amma mu za mu iya kiran hakan nasara da kamin inda lahi, kuma Allah ya ƙaro mana nasara baki ɗaya, 'yan ta'adda kuma ya sa su ci gaba da cin ƙasa. Wannan ita ce addu'an mu a daidai wannan lokaci. Masu mu ne da kullum, shin wace irin murna da farin ciki za ku nuna akan wannan al'amari da ya faru? Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kama ku labaran. MDTV Hausa ta mu ce ta ku ci masu mu ne da kullum.